Turkashin nan. Labari da ɗumi-ɗuminsa, mai sauraro. Duba da yadda kuka sani, wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Yaya Ishan a cikin shirin nan na Labari Na, a yayin da ya kai farmaki domin kashe ɗan uwan nashi Mai Nasara. Duba da yadda kuma a gaskiya ya kasa samun nasara game da hakan. To mai sauraro, kamar yadda kuka ji, wannan fitaccen jarumi wadda ake mishi ikirari da suna Mai Nasara. Gaskiya wannan sunan an ce suna linzami, duba da yadda wannan sunan kika tafiya da shi, dukkan wanda ya kai masa farmaki da sunan kisa asirinsa yana tonuwa. A yayin da dai gaskiya 'yan ta'addar da ya isa ya sa su domin su kashe Mai Nasara, duba da yadda aka yi arresting nasu tun kan su iso gidan, a yayin da suke kan ci gaba da nuni ma Ishan da cewa gaskiya kai jahili ne kuma kai mugun gara ne, ashe kai duk abin da kake shukawa ashe kana yin shuki ne a idon fakara, duba da yadda kowa ya riga ya san dukkan abin da kake shiryawa. A yayin da dai abin ya yi matukan ba mu Ishan mamaki da cewa to shin wannan me suke nufi? Amma dai masu sauraro, kafin da mu sake muku wannan gundanar rahotannin gaba ɗaya, da musu don Allah da kusa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka, domin hakan shi yake ba mu damar ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin. Sai dai kuma abin takaicin, kamar yadda Isham ya nema ya fita gidan da gudu, shi kuma tare da cewa gashi ana zaune a bakin kofin gidan gaba ɗaya zugun-zugun tare da wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara. To shi kuma abin ya bashi mamaki a yadda yake cewa shin me kuke yi da sassafe a wannan daren a daidan wannan lokacin a bakin ƙofa haka? A yayin da dai gaskiya Awal yake nuni da cewa ai kai ne da ya kamata mu tambaye ka ina ka fito ko kuma me kake faman yi yanzu haka a cikin wannan daren, kamar yadda kuma ake kwankwasa ƙofa. A yayin da Awal yake nuni da cewa muna sane da zuwan su, buɗe musu sai musu shigo mai gadi. Duba da hakan aka nema da a tafi da Ishan. A take a lokacin Ishan ya ci gaba da bawa dan uwan nashi Mai Nasara haƙuri, duba da cewa dan Allah ya yafe masa, da cewa wallahi shirin zuciya ne, a yayin da kika nuni da cewa ma Mai Nasara gaskiya shirin abokai ne da kuma wannan budurwar tashi. Duba da yadda Awal yake ce ba ruwanta, a yayin da shi kuma Ishan yake kan nuni da cewa bai ruwanka, ina ka santa, kamar yadda dai abin da ya matukan ba ma duniya mamaki. To duba da yadda dai a gaskiya ita duniya haka take, duba da abubuwan da ake haskakawa a cikin wannan fim a zahirce ma kake faruwa, shi ka yadda da mutum daga bisani da shi da haɗa kai a cuce ka. Duba da yadda ila bare ila kuma ɗan uwanka na jini duka dai ba wanda baya iya cutar ka. Shi dai kawai abin da za ce Allah ya kiyaye, Allah kuma ya yi matukan kare mu. Don haka mai sauraro, don Allah idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu su da kusa da muku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin, tare da kuma don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Duba da wani hukunci ya dace a yanke wa wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Ishan game da wannan tozacin da ya yi ma ɗan uwansa, duba da rashin samun nasarar kashe shi a gaskiya kuma gashi dai ya shiga hannu. To mai sauraro, don Allah muna sauraron ku, duba da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a kuma tashar namu gaba ɗaya. To mai sauraro, a nan dai za a dakace mu.